Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. Yau a bidiyon nan ba tare ɓata lokaci, wato zan yi bayani ne akan abu biyu, wato amfanin safe click da kuma illar safe click kenan, wato ta hanyar nan kai tsaye zan yi muku bayani. Kada ka manta kana tare da Mudin daga channel ɗin 3D MHD. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, ita da mu ɗaura sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana damar da za ka shiri, wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon ba. Da farko kai tsaye za mu fara magana wato akan abin da ya shafi amfanin safe click kenan. Wato safe click ya kasance wani irin clicking ne da ake kuna ce wani yanayi ne na clicking da ake domin ka dinga samun kuɗi a wato abin da ya kasance kamar misali akan ADS na irin Propeller, za ka je ka dinga safe click domin kuɗin ka dinga hawa a cikin wato wannan website ɗin ko kuma AdSense kuma makamancin haka kenan. Ta hanyar amfani wato da VPN kenan, ko kuma ta hanyar amfani, majority gaskiya dai ana aiki da VPN ne domin ta canja maka location, kai aiki da wannan VPN ɗin domin ka dinga zuwa kana safe click. Za ta nuna cewa kai ɗan America ne saboda suna da highest CPM, saboda dan ka fi samun wato duk clicking fa clicking da kai. Idan a Najeriya ana bada irin $0.25, to insha Allah in kai clicking akan wannan ka canza location zuwa America, za a baka maybe $1 ma kai tsaye, kaga madadin 0.5 in kana Najeriya kenan. To ɗaya daga cikin amfanin wato safe click kenan. Kuma sannan safe click kai tsaye ana aiki da shi ne domin a tara kuɗi a cikin wallet, saboda shaf shaf kai withdraw ɗin kuɗinka daga AdSense ko kuma makamancin AdSense, Adsterra da sauran wato ADS network kenan. To kai tsaye ka biyo mu don ka saurari wato na biyun kenan, ma'ana illar safe click kenan. Maraba zuwa sashi na biyu kenan, wato illar safe click. Illar safe click ta kasance akan kowane website, ko na ce akan kowane ADS network, ya kasance suna da ƙwaƙƙwaran doka akan safe click kenan. Wato duk a lokacin da kake safe click kenan, wato da akwai wani ƙwaƙƙwaran hukunci akan ka, ko na ce mataki akan ka kenan, inda suka gane kana yin safe click kenan. Ta hanyar da ake amfani safe click, na faɗa muku a baya cewa ana using da VPN ne domin wato a canza location kenan. To abu na farko da mutane ba sani ba, ko da ka canza location, wato da akwai abin da ake kira IMEI da kuma IP address kenan. To kai tsaye su wannan website din, idan website din sun kasance suna da server mai ƙarfi, za su iya bincika ka ta hanyar amfani da IP address. IP address kai kanka a wayarka ba lallai ka gano IP address ba, so ya kasance ɓoyen abu ne a cikin wayar mutum, kuma za a iya gane location ɗin shi a ina yake. Ko da location ɗinka ya canja na wato ka yi aiki da VPN ka koma ƙasar America, amma IP address ɗinka bai taɓa canjawa ba, zai kasance a Najeriya IP address ɗinka yake, ko kuma IMEI ta wayarka kenan za ta kasance a Najeriya take kenan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma ya kasance wato duk majority website, duk wanda ADS network, duk wanda suka kama da wato wannan case ɗin, abu na farko da suke suna banning ɗin wato account ɗin mutum. Kamar misali a cikin Propeller ADS, inda suka kama ka da wato safe clicking, kai tsaye za su yi banning ɗin account ɗinka, ma'ana su kulle shi a bisa dokar su na wani sashi da suka bayar kenan na Propeller ADS kenan. AdSense in suka gane cewa kana musu safe clicking, kai tsaye wato wannan kuɗin za a dinga minus ɗin shi, don saboda sun gane cewa safe click kake yi, za a dinga minus ɗin shi, ba za a saka shi a cikin lissafin kuɗin da ka samu ba na wannan tallan da suke display a cikin website ɗin kake. About Adsterra, Adsterra su ma sun kasance suna yin wannan minus ne na kuɗin da mutum ya samu, saboda cewa sun gano safe clicking kake kenan, ma'ana wato kana taɓa tallan ne da kanka. Kuma sannan abin da zan ƙara jaddada muku cewa sometimes in ka kunna VPN, VPN tana blocking ɗin many areas a cikin website ɗin, a cikin wato browser ka ta website, ko kuma duk inda zaka shiga a wayarka ta Android tana blocking ɗin ADS kenan. To ta hanyar nan ma suna gane cewa tabbas kana aiki da VPN, saboda sun ga an yi blocking ɗin ADS ɗin su kenan. Kuma sannan abu na ƙarshe, ko na ce abin da mutum ya kamata ya lura, ka kiyaye in kana safe clicking, duk ranar da suka gane kana safe clicking za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanka, ko kuma na ce za su ɗauki ƙwaƙƙwaran wani abu wanda ta kai ko su banning ɗin account ɗinka, ko su minusin, ko kuma kai tsaye in suka kulle ma account ɗinka har abada kai da ƙara aiki da wannan ADS network ɗin kenan. Wannan yana daga cikin illar ADS network kenan. To kai tsaye kada ka manta kana tare da Muhyiddin daga channel ɗin 3D MHD. In kai baƙo ne wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka na ƙara sai da mu ɗaura sabon bidiyo za ka sani. Kuma sannan kana damar da kai sharhi, wato comment kenan, tambaya ko neman ƙarin bayani ko abin da bai shafi bidiyon mu ba.